Kuma aiki mai girma gwamna ya bada aiki, ba wani ba, kuma an gama aiki, an zo an kawo shi cikin tsare-tsaren ayyukan da mai girma gwamna ya hau daga shiga gwamnatin shi zuwa jiya da aka gabatar da wannan taro, amma kai ka ce an ƙwace ma ayyuka. Shin ayyuka ba na mai girma gwamna bane ba? Ko mai girma gwamna ya anshe ma ayyuka? Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ishaku Musa Garwa daga ƙaramar hukumar Batsari. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mu wannan rana da wannan lokaci mai albarka. Na shigo wannan kafar sadarwa ce da wasu 'yan bayanai kamar yadda mai girma gwamnan jihar Katsina, Dr. Dikko Umar Radda PhD GON, Allah ya ba shi ikon zagaye na yin tour na ƙananan hukumomi 34 a faɗin ƙaramar hukumar Batsari a faɗin jihar Katsina, wanda jiya 5 ga watan Disamba ya samu halartar wannan gangami a ƙaramar hukumar Batsari. To muna ƙara jinjina ga mai girma gwamnan jihar Katsina da saƙon bangajiya gare shi bisa wannan jajirtaccen aiki da ya yi, wanda a faɗin ƙaramar jihar Katsina ba mu taɓa samun wani gwamna wanda ya yi irin wannan a tarihin jihar Katsina ba sai shi, duniya ma ta shaida. To bayan tafiyar mai girma gwamna na wannan rangadi, sai muka tsinci wani faifan bidiyo yana yawo daga wannan kafar sadarwa ta Mobile Media Crew. Tsohon shugaban ƙaramar hukumar Batsari, Honorable Yusuf Mamman Ifo, ya fitar da wata sanarwa wadda duk da na ga abin he dariya ma ta kama ni. Saboda abin da ya sa na ce haka, abu ne aka yi cikin ilimi wanda ilimi ya kamata ya duba maganai. To sai kawai sai muka ga, ko da yake an ce ba a canza ma tuwo suna. Abu ne wanda dama can ana cewa ba a fassara bangon littafi da abin da ke cikin littafi. Sai ka buɗa sai ka ga me ke ciki. Sai muka tsinci wasu maganganu daga bakin shi na yana magana an mai runtan ayyuka, an mai ƙwace ma ya ce baki ɗaya. Abu ne wanda aka ce project executed, ayyuka ne sun kammalu, aka ce daga 29 ga watan uku na 2023. Shin so nake in tambayi shugaban ƙaramar hukumar, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Batsari na wannan, wane ne tsohon, wane ne ciyaman shugaban ƙaramar hukuma a wannan lokacin? 29 ga watan uku, wane ne shugaban ƙaramar hukuma a wannan lokacin? Ina so in tambayi Honorable Yusuf Mamman Ifo wannan tambaya, ina neman ansar ta, kuma ina neman ansar ta, ina neman ansar wannan tambayar. Idan ka shiga daga ciki za ka ga an sa wannan 29 ga watan Mai ɗin aka fara zayyano ayyuka. Ina ga wanda ya wannan zayyanowa kamata ya a mai godiya da jinjina da sa albarka. A mutum da muka ga an kafa kyamara ana magana, kamata ya a ce saƙon godiya yake tura wanda zai tabbatar mamu da halacci. Sai ya buge da maganganu marasa kan gado da tushe. To alhamdulillahi, al'ummar ƙaramar hukumar Batsari mutane ne masu ilimi da tunani da hangen nesa. Duk mai ilimin da ya duba wannan abu ya san ina aka nufa. An mutunta wanda ke kan kujeran nan daga 29 ga watan uku na 2023, kowane ne shugaban ƙaramar hukumar wannan lokaci. Ina ga shugaban ƙaramar hukumar Batsari na wannan lokacin, Honorable Manir Ma'azu Ruma, ya mutunta shi ne, ya karrama shi, ya darata shi. Kuma ina ga ai shi shugaban ƙaramar hukuma na yanzu ba aikin nan ya ɗauka ya kai gidan shi ba, aiki ne na al'umma, su aka yi ma kuma na aka bar shi. Kuma aiki mai girma gwamna ya bada aiki, ba wani ba, kuma an gama aiki, an zo an kawo shi cikin tsare-tsaren ayyukan da mai girma gwamna ya hau daga shiga gwamnatin shi zuwa jiya da aka gabatar da wannan taro, amma kai ka ce an ƙwace ma ayyuka. Shin ayyuka ba na mai girma gwamna bane ba? Ko mai girma gwamna ya anshe ma ayyukan?
Duk mutumin ƙaramar hukumar Batsari za mu kafa wani ɗan ba ya je ya bincika, ya bi, ya duba. Wanda ya shekara bai shiga ƙaramar hukumar Batsari ba, jiya idan ya shige sakatariyar ƙaramar hukumar Batsari, idan ya shige ta, zai tabbatar da cewa lallai 'ya'yan halak, 'ya'yan mutunci, waɗanda suka san darajar al'umma, suka san siyasa, kuma ba su ƙyarar kowa, suka rungumi kowa, suna mulki a ƙaramar hukumar Batsari. Saboda da ka shiga, iskan da ke kaɗa a ƙaramar hukumar sakatariyar ma ya canza da ka shiga. Saboda ba zan manta ba, akwai lokacin da ba talakawa ma shi tsohon shugaban ƙaramar hukuma ya dinga faɗa da su ba, a'a, cikin kansilolin shi suke yekuwa, suke shewa cewa an maida sakatariyar ƙaramar hukumar Batsari kango, ba su da ofis. Duniya ta san wannan. A je a bibiyi maganganun da suka yi baya. An maida ofisoshin su kango, babu komi, daga tsuntsaye sai macizai. To alhamdulillahi, mu ba mun zo don mu ci mutuncin wani ba, dama ba mu gaji haka ba, mutunci muka gada da kara. Kuma shi tsohon shugaban ƙaramar hukuma da ya hito yawa nan maganganun, babu inda muka san shi a da sai gidan Honorable Manir Ma'azu Ruma. Shi ya karrama shi, ya mutunta shi. Duk wanda ya san shi, duniya ya ɗaukai ma ya zama wani abu, nan gidan muka san shi, nan muka fito tun muna rarrafe tare da shi. To alhamdulillahi, wannan kaɗan kenan. Idan ka zo, saboda tsaba halacci na shugaban ƙaramar hukuma, ya sa ayyukan nan da aka yi, ya kawo aikin ɗan majalisar jiha, ya kawo na ɗan majalisar tarayya, ya kawo na sanata, duka ya sa. Su ba su da bakin magana sai kai kake da bakin magana. Kuma duka abun nan gabaki ɗaya dai, jihar Katsina dai mu mun sani ta da Allah ya ni'imta mu da wannan gwamna mai albarka, Malam Dikko Umar Raɗɗa, duk abun da za a yi dai, duk irin farin cikin da talakan jihar Katsina zai shiga dai shine babu wani wanda zai wani bugi ƙirji dai tushiya mai farin dawa. So da wannan nake ƙara jan hankalin al'ummar ƙaramar hukumar Batsari da iliminsu da tunaninsu da hangen nesan su, su ci gaba da yi ma shugaban ƙaramar hukuma addu'a da mai girma gwamna da sauran al'ummar da ke ƙaunar ƙaramar hukumar Batsari. Saboda wani abu na farin ciki da ya kamata al'umma su hito su yi godiya ma, akwai ayyuka da dama wa'anda ma shugaban ƙaramar hukuma bai sa su ba, kamar aikin dam da mu mun sani tsohon shugaban ƙaramar hukuma da ya tafi mai cewa an ƙwace mai ayyuka, shi ne mutumin da suka zo suna ruruta cewa dam zai ci ƙaramar hukumar Batsari, a kawo ma al'umma ɗauki. Shugaban ƙaramar hukuma ya je ya ɗauki maƙudan kuɗaɗe ya zuba wurin wannan aiki domin a samu an kare rayuka da dukiyoyin al'umma. To alhamdulillahi, akwai abubuwa da dama wanda bai ma sa su ba. Akwai aikin ido da aka yi wanda aƙalla mun yi sawu ya kai 5 zuwa Kano. Shi ma wannan an riga an gama, sama da mutum 1000 da wani abu idanuwansu sun buɗe suna gani tangarangam, kuma ba a ma bai ma cikin lissafi ba. Ni ba zan ma iya lissafo ayyukan da shugaban ƙaramar hukuma bai ɗauka ya sa cikin wannan aikace aikacen ba. To sai dai mai Allah subhanahu wata'ala godiya. Magana empowerment kuma da ake ta ruruta wuta cewa empowerment, empowerment, an ƙi empowerment, mu muna duba ayyuka ne wa'anda za su taɓa talaka direct, wa'anda su ne gaban talakawa. Musamman yanzu in an baka mashin, sai ba a gyara hanyoyin da ya kamata ka bi ba don mashin ɗinka ya zauna lafiya, kai ma ka bi hanya lafiya ka wuce. An baka, ka je ka faɗa rami, ya aka yi? Ai an yi ba a ba kenan. Abubuwan da ya ɗauka su ne magana samar da ruwan sha. Ruwa ya samu lungu da karkara, saƙo na ƙaramin hukumar Batsari. Wannan ba ƙaramin abun da ya kamata a jinjina mai ba ne ba, ko da yake mutane masu kishi da ƙaunar ƙaramar hukumar Batsari da gaskiya ba da baki ba suna jinjina mai. Babu mazaɓa ko runwa ko wani lungu wanda famfo ya lalace wanda ba a je aka gyara shi ba. Alhamdulillahi, sai dai mu ma Allah godiya, saboda ba ko yawanci ma abubuwan shi muna gani kawai yana yi ne domin Allah. Mu he mu gaya mai mu fa siyasa muke ci, a'a, ai shi Allah ya san abin da ke zuciyar shi. So in lokaci yayi da insha Allah za mu kamar mun sa ɗan baki nan mun fara insha Allah.